A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani sabon mummunar farmaki na ruwan rokoki da ƙasar ta Iran ta sake zazzaga ƙasar ta Isra'ila a yankin Be'er Sheva, inda dai anan ma sai da aka samu asaran rayuka da dama. Duk da dai an riga da an yi magana akan cewa ana buƙatar dai a tsagaita wuta, kamar yadda za ku ji shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya dai bayyana akan cewa ya zama dole a tsagaita wuta, ma'ana taƙaice dai a yi sulhu tsakanin Iran da kuma ƙasar ta Isra'ila domin kawo ƙarshen wannan yaƙi da ya ɓarke a tsakanin waɗannan ƙasashen biyu. Jim kaɗan dai bayan da ƙasar ta Iran ta kai wani mummunar farmaki sansanin soji na Amurka da ke can ƙasar ta Qatar. Daidai da kuma sauran jawabai da kuma wasu ƙa'idoji da aka shimfiɗa ƙasashen guda biyu akan matuƙar idan ana buƙatar a yi zaman sulhu, to fa ya zama dole wa'innan ƙa'idojin ya dace a bi. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, muna daidai tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan a tsagaita wuta tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Iran akan irin ruwan rokoki da kuma makamai masu linzami da ƙasar Iran take ci gaba da zazzaga Isra'ila, ko kuma a kuna ganin kawai gwara ci gaba da barin wuta? Da dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tattawa mai suna Gido 24 TV, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakken rahotannin. Mummunan barna da aka yi a can yankin Be'er Sheba sakamakon harin makamai masu linzami da ƙasar ta Iran take ci gaba da zazzagawa ƙasar ta Isra'ila a safiyar yau, duk da dai shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump dai ya riga da ya yi bayani akan cewa kamata a tsakaita wuta a kawo ƙarshen wannan barin wuta da kuma makamai masu linzami da ƙasar ta Isra'ila da kuma Iran suke ci gaba da zazzagawa juna. Sai dai kuma dubbannin al'umma da yawa suna ganin cewa bai kamata a dakatar da wannan barin wutan ba. Sai dai kuma yanzu dai alamu fa suna ci gaba da nuna akan cewa kamar ƙasar ta Iran kamar har yanzu dai bata sadu da ba, domin ita dai burin ƙasar ta Iran kamar ba ta so a tsakaita wuta, ma'ana dai kamar ƙasar Iran din ba ta buƙatar a yi sulhu a yanzu, so take ne a ci gaba da barin wuta, wato dai a kawo ƙarshen duk wanda ba zai iya ba, kamar yadda ƙasar ta Iran din har yanzu take kan bakanta. Duk da dai alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas kamar ƙasar ta Iran din za ta amince da wannan sulhu da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya shigo da su. Domin dai halin da ake ciki dai shugaban Amurka Donald Trump ya soki Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran, inda ya ɗuɗɗura wa shugabannin ƙasashen guda biyu zagi bayan zargin ƙasashen biyu da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka kulla 'yan sau'i da suka wuce, wato dai a yau Talata. Suka tasa na zuwa ne bayan rahoton kaiwa juna hari daga dukkan ƙasashen biyu duk da kulle yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi. Mr. Trump ya ce ƙasashen sun daɗe suna faɗa da juna, kuma a wannan mataki ana iya cewa ba su ma san abin da suke yi ba. Ya ce ba abin da muke so kenan ba, ina tabbatar muku cewa ina fushi da abin da suka aikata. Shugaban Amurka Donald Trump shine dai mutum na farko da ya fara sanar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da kuma Iran bayan da aka kwashe akalla sama da kwanaki 12 kenan aka yi dai ana barin wuta tsakanin ƙasashen biyu, inda dai ƙasar ta Isra'ila ta kai wani mummunar farmaki tashar makaman nukiliya na ƙasar ta Iran domin ta ga ta kawo ƙarshen su, wanda kuma cikin hukuncin Ubangiji dai ba su samu nasara ba. Tun daga nan ne dai Isra'ila take ci gaba da karɓar rokoki da kuma makamai masu linzami kai tsaye daga can ƙasar ta Iran. Har yanzu da Iran tana ci gaba da ƙara zazzaga da kuma ruwan makamai da rokoki masu linzami a can ƙasar ta Isra'ila, inda Isra'ila ba suka tabbatar da cewa fa kamar fa ba fa lalle ba ne su iya jaya da ƙasar ta Iran. Duk da dai a farko suna tunanin cewa za su iya jaya da ƙasar ta Iran kamar yadda suka yi wa Palestine da kuma Palestinawa tare da Gaza da kuma 'yan Hamas, sai suka fuskanci cewa tabbas ƙasar ta Iran ba fakan wallasa ba ne, domin halin da ake ciki da ƙasar Isra'ila su da kansu ne yanzu suke buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu a tsakaita wuta. Sai dai ƙasar Isra'ila ta zargi Iran da karya yarjejeniyar tsakaita wuta a wanne bayan amincewa da yarjejeniyar wadda shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta. Ministan tsaro na Isra'ila wadda ake kira da suna Israel Katz ya ce dakarun Isra'ila za su mayar da mummunan martani kan karya yarjejeniyar ta hanyar kai munanan harare kan Tehran, wato can babban birnin ƙasar ta Iran. Iran ta musanta cewa ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, kuma dakarun ƙasar sun lashe takwabin mayar da martani matuƙar Isra'ila ta ƙara kai musu hari. Ga wasu abubuwa da muka sani kan yarjejeniyar zuwa yanzu. Kimanin ƙarfe 5 na asubahin ranar Talata ne agogon GMT na shugaban Amurka Donald Trump ya ba da sanarwar cewa yarjejeniya ta fara aiki tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Ya ce don Allah kada a karya ta kamar yadda ya buƙata daga ɓangarori biyu a shafinsa na sada zumunta na Truth, kamar da yadda ya wallafa. Kimanin ƙarfe 6 Kuma na safe agogon GMT, Isra'ila ta tabbatar da cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita wutar bayan Iran ta nuna aniyar daina kai farmaki idan ita ma Isra'ila ta daina kai farmakin. Amma sai dai kuma har yanzu Isra'ila suna ci gaba ne da kuka akan cewa har yanzu ba kamar Iran din kawai ta fito ne ta bayyana kan cewa za su daina kai farmaki, amma fa baɗili kamar fa ba so suke a dakatar da wannan yaƙin ba. Sai dai isa bayan haka ne Isra'ila ta zargi Iran da kaddamar da hare-hare a cikin ƙasar tata. Tun farko Donald Trump ya ce sun amince baki ɗaya a wani bayanai da ya wallafa jim kaɗan bayan ƙarfe 10 na dare a ranar Litinin, wanda ya ce an kawo ƙarshen abin da ya kira yaƙin kwana 12. Hakan na zuwa ne bayan Iran ta kaddamar da harare kan sansanin sojin Amurka da ke Qatar a ranar Litinin, wani mataki da ta bayyana a matsayin ramuwar gayya kan harin da Amurka ta kai a cibiyoyin na nukiliyar ƙasar tata, inda dai ƙasar Iran ɗin ta bayyana kan cewa tabbas ita fa za ta iya zama da ƙasar Amurka, domin fa ba fa tsoron Donald Trump suke yi ba, a kawai su suna buƙatar a zauna lafiya ne. Amma tun da Amurka suka yi gangancin kai musu farmaki, to fa yanzu ne za su fara kaiwa duk wasu gurare na Amurka farmaki, daga ƙarshe kuma za su fara kai farmaki zuwa cikin ƙasar ta Amurka. Isra'ila ta zargi Iran da kaddamar da hari a cikin ƙasar ta bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar a ranar Talata. Kafin fara aikin yarjejeniyar, Iran da Isra'ila sun yi ta kaiwa juna munanan hare-hare. Rundunar sojojin Isra'ila wato IDF ta ce makamai masu linzami na Iran da dama ne suka fada cikin ta a daren ranar Talata. Masu aikin ceto sun ce hare-haren sun kashe mutane da dama tare kuma da raunata akalla sama da mutane 22 a garin Beersheba. A lokacin ne kafar talabijin ta gwamnatin Iran ta ce ƙasar ta harba kashi na ƙarshe na makamai masu linzami a kan Isra'ila. Sai dai kuma a cikin daren na ranar Talata kafin talabijin na gwamnatin Iran ya rawaito cewa birnin Iran ya sha lugudan wuta ta sama mafi muni tun bayan barkewar yaƙin a ranar 13 ga watan Yuni. Kuma mazauna birnin sun shaida wa gidan jaridar Fasiya cewa sun ji karar fashewar abubuwa. Sai dai kuma rundunar sojin Isra'ila ta ce ta lalata cibiyoyin harba makamai masu linzami a yammacin Iran, inda suka ce an riga an ɗana makaman domin harba zuwa cikin ƙasar tata. Iran ta ce an ƙara kashe wani masani kan nukiliya jim kaɗan kafin yarjejeniyar ta fara aiki. Babu tabbas kan adadin mutanen da aka kashe tun bayan barkewar wannan rikici. Sai dai kuma kafar talabijin ta Iran wato IRINN ta sanar da cewa an tsagaita wuta, tana mai cewa an tilasta wa Isra'ila bayan nasarar harin da Iran ta kai sansanin soji a Qatar. Sai dai kuma wannan harin da aka kai, abin da ya ƙara ba musulman duniya mamaki shine irin yadda suka fito, irin yadda ƙasar ta Saudiya ta fito tana tir da kuma Allah wadai da harin da Iran ɗin ta kai sansanin soji da ke ƙasar ta Qatar, wanda a wannan ɓangare dai wasu musulmai suka fara ƙorafi tare kuma tofa albarkacin bakin su. Sai dai wasu kuma suna goyon bayan Saudiya kan cewa ai Saudiya ƙasa ce wadda ba ta son rigima, duk da dai ana zargin Saudiya a yanzu ta riga ta juya akalanta da mara Yahudawa baya. Sai dai kuma halin da ake ciki da sanarwar da kafar talabijin ta karanta ta ce Trump ne ya roƙi a tsakaita wuta bayan harin na Iran. Wato dai ta bayyana kan cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine dai ya buƙaci Iran da su taimaka su yi sulhu. Sannan sanarwar ta yi jinjina ga dakarun juyin juya hali na ƙasar ta Iran. Ministan harkokin wajen Iran wanda ya kira da suna Sayyid Abbas Araghchi ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Iran ta ci gaba da kaiwa Isra'ila hari har zuwa ƙarfe 4 na safe. Ya ce ƙarfe 4 na safe ne wa'adin da aka ba Isra'ila ta dakatar da kai harare. A cewarsa, idan har Isra'ila ta yi haka, to ba mu da niyyar ci gaba da kai mata farmake-farmake, amma matuƙar idan ta tsallake doka, to fa mu dama shirye muke domin ci gaba da zuba musu ruwan rokoki a ƙasar tasu. Isra'ila dai har yanzu bata ce komai ba game da tsakaita wutar da Trump ya sanar, kuma ko bayan sanarwar Trump ta kai harare ta sama cikin ƙasar ta Iran. Da safiyar Talata ne shugaban Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran ta fara aiki. Sai dai shugaban ya yi kira ga ɓangarorin biyu su mutunta wannan yarjejeniya. Donald Trump ya sanar da tsakaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Iran ne a ranar Litinin da daddare a shafinsa na sada zumunta, inda Trump ɗin ya ce Iran za ta fara aiwatar da tsakaita wutar, daga baya kuma Isra'ila za ta dakatar da kaiwa wannan harare, inda dai Donald Trump ɗin ya ba da umarni akan cewa duk wasu sojoji na ƙasar ta Isra'ila da kuma jirage marasa matuka da su gaggawan janyewa su dawo gida. Matuƙar in ba ka ba to shi fa zai janye, babu ruwansa, duk abin da zai je ya dawo. Trump ya ce Iran za ta fara aiwatar da tsakaita wutar ne. Matuƙar idan ta yi hakan, to tabbas ta tabbatar da cewa ta mutunta kalaman nashi, kuma kazalika tana buƙatar so a yi sulhu. Isra'ila ta ci gaba da kai harare cikin Iran kamar yadda ministan tsaron ta ya bayyana, yayin da kuma Iran ta yi gargaɗi ga mazauna birnin Ramat kan da ke can kusa da Tel Aviv akan cewa su fice.
Shugaban na Amurka ce tsagaita wutar za ta fara aiki ne nan da awa 6, tare da cewa nan da sa'o'i 24 za a kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Yanzu dai an zuba ido a ga shin tabbas wannan sulhun shin za ta iya ɗorewa ne ko kuma a'a. Har yanzu dai Iran ɗin bata amince ba, domin mutane da dama fa ganin suke fa kamar ita fa Iran burinta kawai a ci gaba da wannan yaƙe-yaƙen ne, kamar ba ta so a zauna a yi sulhu. Amma su kuma Isra'ilawa tun ba kai sati da faɗan ba suka faɗin na kuɗar su da kuma son ganin an zo an zauna a teburin sulhu domin kawo ƙarshen wannan tsagaita wuta da ke faruwa, sakamakon sun tsangwalo faɗan kuma sun fara fuskantar kamar abin ya fi ƙarfin su. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan ganin an tsagaita wuta, ma'ana dai kuna goyon bayan ganin an yi sulhu tsakanin ƙasar ta Iran da kuma Isra'ila, ko kuma a kuna ganin kawai gwara kawai a ci gaba da raba reni har kowa ya gane matsayinsa a faɗin duniya?